بسم الله، الحمد لله. قال المصنف رحمه الله: وعن عبد الله بن مالك بن بحينة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا صلى فرج بين يديه حتى يبدو بياض إبطيه، متفق عليه. وعن البراء بن عازب رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا سجدت فضع كفيك وارفع مرفقيك، رواه مسلم. وعن وائل بن حجر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا ركع فرج بين أصابعه، وإذا سجد ضم أصابعه، رواه البيهقي والحاكم وقال على شرط مسلم.
Barakallahu fi. Hadisi na 250: wa ana Abdullahi ibn Malik ibn Buhaina anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana idza salla farraja bayna yadayhi hatta yabdu bayadu ibtayhi. Abdullahi ibn Malik ibn Buhaina, Allah ya ƙara yarda gare shi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan yana sallah to yana raba tsakanin hannayensa, an gane ko, hatta yabduwa bayadu ibtayhi. Idan yayi sujada ya ɗora hannayensa, sai ya buɗe hannayensa, sai ya buɗe gwiwar hannunsa, ya buɗe fuka-fukansa ta yadda har za a iya ganin farin ko kuma hasken hamatarsa. An gane ko? Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito. Hadisi na biyu: anil Bara ibn Azib radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: idza sajadta fada kaffayka warfa mirfaqayk. Albara ibn Azib, Allah ya kare yarda gare shi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka zo yin sujada, fada kaffaika, ka dora tafukanka a ƙasa. Ka ji hadisin ka ga ta malam. Warfa mirfaqaika, ka daga kuma wato gwiwoyin hannunka. Ka dora tafukanka a ƙasa, ka kuma daga gwiwoyin hannunka. Wannan hadisi Muslim ya rawaito. Wa an Wa'il ibn Hujr radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana idza raka'a farraja baina asabi'ihi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yayi ruku'u a sallah yana raba tsakanin yatsunsa. In yayi ruku'u kenan, baya haɗe su haka. In ya kama gwiwarsa sai ya raba yatsun ta yadda zai samu damar da zai damki gwiwar. An fahimta? Wa idza sajada damma asabi'ahu, amma idan yayi sujada kuma baya raba su, sai ya haɗe su. An fahimta? Yawa, idan ka zo sujada zaka ɗora su, amma zaka ɗora su a haɗe haka. Amma idan ka zo ruku'u zaka riƙe gwiwa, ba za ka riƙe haka ba, sai ka raba su ta yadda za ka samu damar damƙar ƙoƙo gwiwanka. An gane? Wannan hadisi na ƙarshe al-Imam al-Baihaqi ya rawaito tare da al-Hakim, kuma yace ala sharti Muslim. Hadisi ne dai ingantacce. Waɗannan hadisai guda uku dukansu suna magana akan siffar ruku'u da siffar sujada, yadda ake so a yi sujada cikakkiya da yadda ake so a yi ruku'u cikakki. Sai suke ce mana manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan yana sallah, idan ya sujada baya matsi, baya haɗe wato fuka-fukansa. Wannan shine aljanahan ko aljamba. Wannan gwiwar hannun buɗe ta ake yi. An gane ko? Har ma haka kuma idan abin nan, haka kuma yana buɗewa ne har ta yadda kun san Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yafa, ba koyaushe yake sa riga ba, yakan yafa wannan mayafin. To kaga wani lokaci idan mayafi ya yafa, idan ya buɗe hannunsa ana iya ganin damatsunsa ko a hango cikin hamatarsa. Yace to har ana iya hango hasken hamatarsa ta yadda ya buɗe sosai. Ina fata ana fahimtar wannan. To wannan shi yake nuna cewa ba a haɗewa a matsi hata yadda za ka rufe hamatarka, sai dai ka buɗe. Haka ake sujada. Hadisi na biyu na Albara ibn Azib, shi kuma yana cewa ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ka zo sujada, ɗora hannayenka su taɓa ƙasa, amma gwiwar hannunka kuma ka ɗaga. Kar mutum ya shimfiɗa hannunsa haka. Wasu haka suke sujada. Wasu ma sun zo sujada sai su sa a tsakanin gwiwoyinsu sai su yi haka. An fahimta? To Annabi sallallahu alaihi wasallama zai buɗe ne ya cire su ta waje, sannan sai ya ɗora wannan suna kallon alƙibla, nan kuma sai ya ɗaga su. Don Allah kowa ya koyi wannan sujada.
Sannan hadisi na uku na Wa'il, Annabi sallallahu alaihi wasallama idan yayi ruku'u yana raba tsakanin yatsunsa. Galibin mutane su maza ga sun saba ma wannan hadisin, sai ga sun yi ruku'u haka kawai suna dan shafa gwiwarsu, suna yi ayi aniya a tashi. Ba haka ba ne, tsayawa za ka yi ruku'un da gaske har Allah ya san ruku'u kake yi, kuma ka riƙe ka damƙi gwiwarka ka nuna da gaske kake ka zo yin ruku'u ne. Amma wani in yayi da gani kawai ka san ya zo tashi ne, dama ba ya zo tsayawa yin ruku'u ba ne. Sannan kuma idan ya zo yin sujada, shi kuma sai ya haɗe yatsun, baya rabe su. Mutum baya yin sujada haka, an fahimta? Baya yin sujada ya ɗora hannayensa haka, sai dai ya haɗe su haka duka duka yatsu, shine damma asabi'a. Fa'idojin da ke cikin waɗannan hadisai, yana daga cikin sunnoni wajibai a cikin sujada cewa mutum ya ɗora hannunsa a ƙasa. An gane ko? Magana tambayanka kenan. Minas sunanil wajiba fi sujudi an yada al musalli kaffahu kaffaihi ala al ardi wal kaffani udwani min a'da'i sujudi sab'a. Su tafukan nan suna daga cikin gaɓoɓin yin sujada guda bakwai. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al yadani alal yadaini, akan hannaye. An fahimta? Kuma mun ce hannu yana farawa daga nan zuwa nan ne. To amma shin mutum idan bai ɗora kaf ba sai ya ɗora yatsu haka, shin sallar ba ta yi ba? To shine muka ce ba za a ce sallar ba ta yi ba, amma sallar makinta ya kasa ga mutum. Abin da ya kamata shine mutum ya ɗora tafukansa duka, su kansu tafukan man an yi kar a ware su. To ballantana wani kuma har ya zo ya ce zai yi sujada haka, wannan ai ba sallah ya zo yi ba dama. Allah ya kyauta. Fa'ida ta gaba, minas sunani fi hay'ati sujudi muba'adatu adudaihi an jambaihi. Yana daga cikin sunnoni na cikin sujada shine mutum ya ware ya buɗe wato damatsunsa, kar su rinka, kar ya rufe hammatarsa.